Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Leƙa Kudu da Arewa, wanda yake zuwa muku daga tashar RN Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana shiga lungu da saƙo na ƙasa Najeriya domin ya kawo muku labaran kasuwanci, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje, noma, kiwo, fatauci, fawa, sufuri, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da kuma kasuwanninmu na hatsi da kuma al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya.
Wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Delta State, a inda muke nasarar shigowa wannan gari na Warri, a inda ya muka nasarar shigowa babban wannan kasuwa na hada-hadan dabbobi, wato wannan kasuwa mai suna Ogolokoso. Amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shugaban wannan kasuwa daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Shatima Yunus, ni ne chairman of Bolokoso Cattle Market, kuma ni ne vice chairman na Delta Cattle Dealers Association, Asaba, Delta State a Nigeria.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma tarihin yadda ka fara wannan hada-hada na dabbobi.
To, ni dai yadda na fara wannan kasuwancin, da muka gama secondary muka shiga polytechnic, muka gama polytechnic muka zo dai muna zaman jiran aiki a gida, sai cousin dina marigayi Yusuf Umar, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, "Da Allah ka shirya kayanka mu je Warri, Delta State." So shi ne silan fara wannan kasuwancin na shanu. Shi ne ya kawo ni, ya yi introducing dina, muka fara kasuwanci. Na fara kasuwanci a karkashinsa. To daga baya so ni na ci gaba da nawa kasuwancin, sai na zama independent. Allah ya sa daga baya jama'a suka taru suka ce, "Kai ne za ka zama mana shugaba a nan kasuwan." Sai suka ɗauke ni shugabansu. Yau shekara 10 suka ɗauke ni shugabansu. Shine takaitaccen tarihi na.
Masu kallo da sauraro za su so su ji daga ina ake kawo wa'annan dabbobi wannan yanki na Delta State.
Eh, dabbobin nan yawanci mainly mu shanu ne muke yi a nan. To wannan shanun da kafin fadan Boko Haram ɗin nan ya barke, akwai border town na Borno State, Banki kenan, a ƙarƙashin Bama Local Government. A nan ana kawo mana shanun. Kuma na biyu, Mubi a Adamawa State ana kawo mana su a nan. To jihohi na Adamawa sun Ngurore, su abin nan, Ngurore da su Mayo Belwa da su wayannan da Ganye da su abin nan, duk ana kawo mana shanu. To yawanci ana bin kasuwan ne, akwai lokutan da masu kasuwan suke cire shanunsu. To idan wannan lokacin ya yi, don neman sauƙi, mutane mu sai su je nan su dinga siyawa. In lokacin wannan gurin ya wuce, sai su wuce nan. Lokacin wannan gurin ya wuce, sai su wuce nan. To amma yanzu dai babban inda muke samun shanun, Banki a Bama, shi kasuwanta yanzu ba ta ci don saboda matsalan Boko Haram suka wuce. Masu kawo shanun wajen wasu sun yi suna kai shanun Mubi a Adamawa State. Can muke zuwa mu siya shanun kan mu kawo. Wasu kuma wanda ake turkewa cikin Maiduguri muke samu da su. Akwai sabon kasuwa da aka buɗe kusa da Damaturu, ana kiransa Kukareta, da Gubio a Borno State. Duka wayannan wuraren muna samun shanu, mu kawo su nan, mu zo mu siyar, sai mu dan samu abun. To yanzu haka babban kalubalen mu, kasan dai kasa idan wasu gurare gwamnati, more especially Ba ta sa mana ƙarfi wajen yanzu number one kalubalen da ma yake fuskantar mu, hanyar Bini, abin da ya kama daga Kogi State, Okene zuwa Bini zuwa nan, hanyar ba ta da kyau. Dabba kuma abu mai rai ne, shanu wasu an turke su, za ka ga suna kwashe jini, jininsu yana abin nan, shi yasa suke mutuwa a cikin shanun, a cikin trailer. Zai kai sati ɗaya kafin shanu su zo ta nan. That is, idan aka zo aka shiga hold up na wajen Ekpoma daga Bini zuwa nan, za ka ga shanun za su zauna kwana uku, huɗu a nan kawai ba. To yawanci shanun suna yawan mutuwa a cikin moto. To shanu kuma na yanzu, shanu guda ɗaya 800, miliyan 1, miliyan 1 da wani abu. Sai ka ga in ka rasa shanu ɗaya, ba kamar da ba, ba za ka damu ba ma, in ka zo za ka ci riba still. Amma yanzu the moment ka yi losing shanu ɗaya a cikin trailer, to kai ma ka san kana zuwa ga shortage ne, za ka yi short ne automatically. Kuma abin yana yawan faruwa saboda hanyar nan ba a kula da ita an yi ba. Tun last regime ana cewa ana yi, ba yi ba. Gashi yanzu mun shigo wannan regime da shekara ɗaya, har yanzu ba su yi mana komai akan hanyar nan ba. Shine babban kalubalenmu na ɗaya. To, na biyu, kalubalen da muke fuskanta yanzu, kwanan nan aka ce an hana kiwo a Delta State. To, sun sa ta into law, kowa ya yi ranching. Gurin ranching ɗin nan kuma, in ma kana da shanu 50 ne, za ta nemi babban guri kafin ka ce za ka yi ranching. Of which wannan wuraren ba za a same ta a nan wuraren ba. Shi ne kuma kalubalenmu, ba mu san yadda gwamnati za ta yi mana taimako a kan wannan sabon dokan da suka kawo. Don shanu wani bi idan baka je ka siya wanda yana da sauƙi, ka zo ka sa su a daji sun yi wata 2, 3, to a lokacin nan ne ake dan samu. Shi wannan kuma an ce an hana. To ba mu san yadda hanin za ta kasance ba. Shi ma wannan yanzu babban ƙalubale ne a wajenmu, na biyu kenan. To, na uku, shi kalubalen da muke fuskanta yanzu, wannan na kowane sana'a ne. Yadda abubuwa suka hau, za ka ga wanda yake da jarin kawo shanu tirela ɗaya kenan 30, ya koma ya zama mai kawo shanu 10 kawai. Don saboda abin ya yi kamar speed ne ya karu. Wannan ya sa za ka je ka siya shanun kamar da da ikon ka kai ne za ka je ka ɗauki tirela ɗaya ka loda su ka zo da su, sai ka jira wasu mutane. Za ka iya ka siya wannan satin, sai ka jira wani shi ma ya siya, ku harhaɗa, ku harhaɗa tukun za ku zo. Za ka siya shanu, shanu abin da yake so, idan ka siya ka zo gurin siyarwa da wuri ka siyar, mahauci ya yanka da wuri, a haɗa maka kuɗi ka koma. To wannan yanzu akwai delay sosai wanda muna samun kalubalen kanta. Ban sani ba ko speaker is just focus to me da camera, da na so sauran mukarraban nawa ma in za ki ba su dama su yi magana. Kalubalen kila akwai abin da ni na manta, su za su iya tunawa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, akwai ƙalubale musamman kuma da direbobin ku suke fuskanta a hanyoyi, musamman yanzu wani direba ma daga arewa idan ka ce ya zo kudu sai ya ce ba zai zo ba saboda matsalolin hanya, haraje-haraje, wasu 'yan iska ma akan hanya masu karɓan kuɗi su na ƙasarsu da sauran abubuwa. A matsayin ku na shugabanni, ya kuke duba ga wannan al'amari?
Eh to, wannan shi babban ƙalubale da babban kungiyarmu na Amalgamated yake, Amalgamated Foods and Livestock, abin nan, suna son su yi tackling ɗinta, amma za ka ga abu ne kamar Najeriya guri babba ne, ba su da Motoci da manpower da za su yi yawo su yi abin nan dinsa, su yi tackling ɗinta. Don idan suka yi ta nan ta gefen Bini, za ka gani sun yi controlling nan abin kaɗan, amma ba kamar yadda ake so ba. To wasu wuraren idan ka je har yanzu ba ana abin nan extortion ne ko mene ne zan ce, baka san mutum, baka san yaya ba, baka san shi ko daga gwamnati ba, kai kuma kana ɗauke da dabba, baka da lokacin da zaka tsaya ka yi fada da mutum ko ka yi sa'insa da mutum, sai dole ka zaka cire wannan kuɗin ka bayar don saboda su barka ka wuce da dabbanka ka je ka sayar. Kar garin kuna ihu wani dabba ya zo ya mutu maka a cikin tirela. Shi ya sa mutanenmu suke abin nan. Amma ƙungiyar namu tana ƙoƙarin abin nan, amma kuma muna kira ga gwamnati ta sa mana hannu a kan wayannan abubuwan. Ba wai mu mun ki mu biya haraji ba, haraji ba, kowane irinta, na state ne ko na local ne ko na federal ne, duka we are ready to pay. Amma ya zamana inda muke discharging da inda muke loading, idan muka biya, abu mai rai ne dabba, su bar mu mu tafi, kar su bata mana lokaci, mu zo mu sauke kayan. Muna saukewa dai abu zahiri ne, za ka ga shanu tirela ɗaya ya zo ya sauka, dole duk wani dues din da aka ce za a biya, dole za a biya a point of discharge da point of loading. Amma wannan kuma bata samu ba, amma ko ka san siyasa yanzu, za ka ga wasu mutane kawai sun je sun yi mounting checkpoint, suna karɓan kuɗi anyhow, wanda ba ta da kai ba ta da gindi. In ka ce za ka yi magana ma, wani bi za su taru su bata maka lokaci ko su fasa ma trailer windscreen. Ka ga dai in ba dabban ka ba, ka jawo wa dan uwanka, business partner ɗinka asara. Dole ka za ka cire ka bayar ku wuce. Abubuwan da muke fuskanta kenan.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa gwamnatin jiha ko na tarayya ko kuma hukumomin da wannan al'amari ya shafa?
To, hukumomin da wayannan al'amarin ta shafa, mu abin da muke so mu gaya musu, duk wani tax da gwamnati za ta karɓa na livestock ne, na perishable item ne, su sa mana shi gashi in written, a rubuce kenan, su kawo mana mu santa, kuma ya zama na cewa za mu biya ta a point of loading da point of discharge, inda ake loda kayan da inda ake saukewa. Yawanci kayan, abin da mutanen wa'annan wuraren ba su gane ba, abin da yake lalacewa ne da wuri. Har da ita dabba mai rai za ta iya mutu a cikin trailer. Misali kamar shanu da su raguna, immediately in hancinsu nan ya je ya taba kasa, su ba kaman ko ɗan adam ba ma, ba za su iya su yi minti. First abin da mutane suke yi idan shanun nan suka zubu suka sace hancinsu a kasa, za ga yaran sun dire a ciki suna cire kai din ne, su cire hancin first kafin su yi abin nan. Sai ka ga in sun riƙe ku, wannan abin nan din ma ba za su bar ku ku yi ba. Kuna ihu a nan, shanu suna mutu a cikin trailer. Sakan da rana za su riƙe ku, a sakan rana tumatir ta tsaya da mota awa da awanni, wai suna karɓan kuɗi. Sai tumatir ta zama ruwa. Ka dawo da kayanka, ka gudu ka bar direba. In an sayar da kayan gaba ɗaya ma ba ta biya kuɗin mota. Abubuwan da muke fuskanta kenan. Dole ne as mu mutanen Najeriya gaba ɗayan mu mutanen Najeriya, da kudu da arewa da ko'ina, dukkan mu mutanen Najeriya ne. Amma duk wani tax din da za a biya, a gaya mana ga yanda za ku biya. Idan aka gaya musu, suka rubuta suka aiko mana ga abin da za ku biya, shikenan magana ya kare. Mu shugabanninmu da ke suke Abuja da shugabanmu Alhaji Musa wanda yake a Asaba, duka wayanda muka yarda da su ne. Idan suka kawo mana written abu, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata ku biya musu, shikenan magana ya kare. Amma wani baka san shi ba hanya zai tare ka ya ce za ka biya sakan daji, za ka biya kaza. To, saboda tsoro wani lokaci kuma kar a cikin garin sa'insa wani abu ya je ya faru, wani zai cire kuɗin kawai ya bayar ya wuce. Of which idan ta zo, moto ta zo south ɗin nan, To, kuɗin kayan masarufin karuwa za ta yi, ba raguwa. Abin da kana kashewa duk za ka lissafa ka sa a kai. To, kai da kake siyar da kayan kana fushi, wanda ya zo siyan kayan yana fushi. Saboda haka gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba wayannan al'amura. Abubuwa ne wanda idan aka sa harajin nan, idan ta yi yawa, za ta zo ta fada akan ordinary person ne. Daga ƙarshe, da kai da kake kawo kaya da mai siya, ku ne kuke shan wahalan abun. Kuma sai ka ga mutane ba sa jin daɗin al'amarin.
To, ranka ya daɗe, a iya shekaru da kai kana jagorancin wannan babban kasuwa naku mai albarka a matsayinka na ciyaman, wato shugaban wannan kasuwa, wani irin nasarori da ci gaba ka samu ma wannan kasuwa?
Eh to, nasara da ci gaba dai tana haɗe da ƙungiyarmu na Amalgamated da kuma nasarorin da muka yi a cikin kasuwan. Da dai kasuwan in mutum ya zo lokacin nan is a just porous place haka. Muka yi ƙoƙari muka yi shaguna, muka sa abun nan, mutane suna sayar da kayayyaki daban-daban, da kuma ofis ɗin da muke nan ma a cikin regime dina ne muka yi ta, muka gina ta, muka sa ta hanya da dai sauran abubuwa da yawa. Kamar da idan muka tashi mutanenmu suna zuwa gida, sai mun je tashoshi tukun za a ɗauki motoci. Mun yi hanya, motocin su ne suke zuwa, za su ɗauki mutanenmu su tafi. To, da dai mutanenmu farin kuɗi suke ɗauka suke zuwa kasuwa. To, ni zuwa na on board, na yi abin nan da mutane da yawa ce wannan is a big risk, risk ne gare mu, da Allah a buɗe account, bankunan da suke tare da mu za su zama mana shaida. Muka sa mutanenmu da suka bubbuɗe har yanzu da koda suna son su je da farin kuɗin, don saboda wasu ƙauyuka idan mutum ya je farin kuɗin suke so. Amma dai muna ta gaya musu, muna ta faɗa da su da akan kar su ɗauki farin kuɗi. Ba sa ɗauka farin kuɗi yanzu, suna zuwa su je su yi sayayyansu a can, a haɗa su da masu POS, ko da za a yi cajin ma dai ba ɗauka kuɗi. Don lokacin da na zo kasuwan nan ma, maganan kuɗin nan, farin kuɗin nan, akwai wanda aka ba su irin guban da ake ba mutane a cikin mota, ana ɗauka kuɗin mutane. Ya faru da mu, ya faru da wanda yake siya mana shanu ma mu, aka ɗauki kuɗin mu aka tafi. Dukka wayannan abubuwan dai akwai wasu ƙoƙarin da mutum zai yi, za ka yi ta, amma ƙoƙarin kai baka ganta kamar ƙoƙari ba ma, wasu mutane sun sani dai ka yi ƙoƙari. Su ma dai ba za a rasa ba, insha Allah.
Akwai wani gudunmawa da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi na duniya?
A'a, a'a, babu. Babu gudumawa. Gudumawa dai da mu muke son mu gode wa Delta State, abin da muke son mu gode wa Delta State, zaman lafiyan ma da kanta yanzu ta zama gudumawa. Abin da mu mun samu a wajen Delta State da wa'inda host communities ɗinmu da sarakunanmu na gargajiya na nan, insha Allah dai zaman lafiya kam mun samu. Yanzu zaman lafiya ma is wani abu ne. To, shi ne dai kawai abin da muka samu, amma financially da su waye waye ba su taba zuwa sun taimaka mana ba nan.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe kuma wani fatan alheri za ka yi wa al'umma wannan babban kasuwa mai albarka wanda kake jagoranci?
Alherin da zan yi wa jama'anmu na babban kasuwan nan mai albarka Ogbolokoso Cattle Market shine inda zaman lafiya, kowa insha Allah burinmu Allah zai cika mana burinmu. Mu zauna lafiya, mu yi kasuwancinmu cikin lumana, kar mu sa riya a cikin al'amarinmu. Dai zaman lafiyan nan yanzu ta fi komi value. Ko ba ka da shi dai, inda ka samu zaman lafiya, to alhamdulillah, mutum zai iya ya ce zai gode sosai game da yadda muke ganin wasu abubuwan da yake faruwa a wasu wurare.
To, ranka ya daɗe, mun gode.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan dabbobi a wannan babban kasuwa na Ogolokoso, wanda yake jihar Delta State a garin Warri. Duba ga girman wannan babban kasuwa mai albarka, bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman na wannan kasuwa, yanzu kuma za mu je ga mataimakin shi, amma masu kallo da sauraro, shi ma za ku ji sunansa daga bakinsa. Salamu alaikum. Za su so su ji sunanka daga bakinka.
Salamu alaikum. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ni suna na Alhaji Ibrahim Sa'adu. Ni ainihin mutumin Taraba ne. An haife ni a wani ƙauye mai sunan Abbare, ƙaramar hukumar Lau, Taraba.
A daidai wannan lokaci wanda gwamnatin tarayya ta janye tallafin farashin man fetur, sai kuma ya zo da daidai da wani lokacin hauhawar farashin kayayyakin masarufi, musamman dabbobi a kasuwanninmu. A matsayinku na 'yan kasuwa masu fataucin wannan dabbobi, ya kuke duba ga wannan al'amari?
Gaskiya wannan al'amarin ta mai da kasuwanci baya. Da nan kasuwan aƙalla a wuni za mu sayar da saniya kamar 500. Yanzu sai mu yi sati ma ba za a sayar shanu 500 ba. Muna da slaughter daban-daban. Akwai slaughter take da mutum 100, mutum 50. Yanzu zan ba da example, kamar nan cikin Warri muna da Fesu Market. Suna da masu yanka aƙalla da sun kai mutum 50. Cikin mutum 50 ɗin akwai masu yanka goma goma a wuni. Akwai masu yanka irin Asabar ma shanu 20 zuwa 15 a sati, a wuni. Yanzu an kuma yanka shanu biyu, uku. Wasu ma kwata-kwata sun daina yanka. To haka slaughtocin abubuwa da ake fuskanta da matsaloli daban-daban wanda ba mu yi tsammani da haka zai faru ba. Irin canjin rayuwa. Muka waye gari muka ga kanmu irin wa'annan matsaloli. Ya zama na shanu da ake yankawa abun nan a wuni ɗaya ya zama sai a yi sati ma ba a yanka ba. Ci baya da aka samu kenan saboda matsalolin wannan mai, abun da ya jawo kenan. Na biyu kuma, har ma yayi affecting direbobi wanda suke zuwa. Direba da yana zuwa, ɗayan mu ma zai dunƙula kuɗi ya biya shi. Misali, mutane sun haɗa shanu, ɗaya zai dunƙula kuɗi ya biya su. Yanzu in an kawo ma shanu 10 ma misali a mota, shanu 10, 60,000 60,000, 600,000. Sai fidda kuɗin ma sai ya zama ya yi mana wuya. Direbobi suna complain, ba ma biyan su da wuri. Mu ma ba son mu ba ne saboda dai matsalolin canjin rayuwa da aka samu. Kaga abu ya yi affecting direbobin mu, ya yi affecting masu yanka, ya yi affecting kowa da kowa.
Akwai ƙalubale da ake fuskanta musamman na direbobin ku masu ɗauko dabbobi daga arewaci zuwa kudanci da haɗa dabbobi da mutane. Wani ƙoƙari kuke na daƙile wannan al'amari?
To, abun da ya ba mu da sai dai addu'a. Matsaloli na rayuwa wanda ya shafi ko ina. Mutum iya tuna kuɗin da zai biya daga misali irin Kano State, Sokoto State ya zo nan. Kuɗin ya gumbanci ya ba iyalinsa a sayo ko gero kwano 2, kwano 3, ya yi managing, ya bi tirelan duk yadda aka yi ya kawo shi nan. To, abun nan dai ashe yadda za a daƙile abun nan dai sai dai addu'a.
Aƙalla a kasara mutum nawa ne suke ƙarƙashin jagorancin ku a wannan babban kasuwa naku mai albarka?
A babban kasuwan nan aƙalla dai, aƙalla aƙalla za mu kaman mutum 2,000 haka. Waɗanda dai suke hada-hada abin da ya shafi dabbobi, daga leburorinmu zuwa dillalai zuwa falakanmu, za a samu mutum ba ƙasa da 2,000 da sauran masu 'yan ƙananan kasuwa. Da wanda suke fitowa daga arewa zuwa dai neman yadda dai za su samu sauƙin rayuwa.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa mutanenmu na arewacin Najeriya masu zuwa wannan yankuna naku, musamman wannan kasuwa naku, domin sana'a, musamman kuma yara matasa?
Yara matasa, duk wanda ya zo za mu tabbata duk yadda yake za mu ɗora shi dai akan hanya yadda ya samu dai ya samu sauƙin rayuwa. Hanya su samu mashin mai taya biyu, wasu keke, wasu kuma ɗan shayi a buta. Ga sunan dai abubuwa, kowa da irin daidai level nashi. Ko yaro ƙarami muna dai ƙoƙarin mu samu mu ɗora shi a hanya zai samu sauƙin rayuwa. Don mu mun san problem da ake fuskanta na mutum. Mutum ɗaya in har ya rasa aikin yana iya ma ya jawo fitinan da za a daɗe ba a kwantar ba. Don haka duk yaron da muka za mu tabbata dai ban bar shi ya zauna banza ba. Duk wannan shi ci gaba da aka samu a shugabancin wannan chairman namu wanda da babu shi.
Zai yi wuya ka ga yaro da komai ƙanƙantarsa ya zo nan ya rasa aiki. Haka matan aure. Da yawa yanzu nan suna zuwa da 'ya'yansu, za su ɗauko 'ya'ya. Yanzu haka akwai wanda ta zo ma, na kawo report wajen ciyaman na, ta zo daga Katsina tana neman mijinta, ta zo da yara, an kakkashe mutanensu. To muna dai talaka mu ta, to na yi imani kuma ciyaman zai mata hanya yadda za ta samu aikin ko kuma ta zauna kusa da masu abinci ko ne abu dai su samu aikin yi. Cikin ikon Allah ba mu da dai mutum ɗaya wanda ashe ba shi da aikin yi. In muka yi mutum akwai mutuwan zuci, ba a iya zama da shi, ko kuma zai ɗauki ɗauki, to za mu yi duk yadda za a yi a nemi kuɗi a mai da shi gida. Ba za mu ce mun kore shi mu sa shi wani damuwa ba kuma.
Akwai wani shaida ne da ake gane cewa mutum ɗan wannan kasuwa naku ne, kamar membership card haka ko wani shaida?
Duk wanda ya zo nan, at least zai samu dai, duk dai cikin ƙoƙarin shugabancinsa zai zama yana da guarantor. Saboda ko matsala ta same shi a wani, waye ne guarantor ka, wane. Kuma muna da wasu kati da ake yi na wannan shaida.
Wani ƙoƙari kuke yi na daƙile ta'amula da miyagun ƙwayoyi musamman ga yara matasa a wannan yanki?
Muna da wasu task force namu waɗanda muka naɗa musamman irin wa'annan. Muna zama da su time to time, su kamo mana waɗanda aka ga suke sai da ƙwaya. A nan in kewaye zai yi wuya dai ko arewa a samu guri mai girma kamar wannan, ashe babu wuri na 'yan daba. Ba guri inda ake sai da irin wa'annan ƙwayoyi, zai yi wuya. Amma nan Garke za ka zagaya gaba ɗaya. Sai dai a je wanda dai ya zama jaraba, ba yadda zai yi, baya iya rayuwa sai da su. Sai ya taso nan, ya tafi wani anguwa inda zai biya wajen 1000 ya je ya sayo ya dawo saboda jaraba. Akwai ire-iren su. Amma duk da haka muna ƙoƙari ne mu magance, mu gama kwata-kwata babu su.
Masu kallo da sauraro za su so su ji daga bakin ka, mataimakin mai girma ciyaman, wani irin ci gaba mai girma ciyaman ya samu ma wannan kasuwa naku na Ogoloboso?
Cikin wasu abubuwa da samowa duk baƙo aikin yi yana cikin abubuwa da da babu shi a nan Garke. Akwai kuma da Garke yana nan gashi na yanzu fencing, duk dai a ƙoƙarin shugabancinsa. Dai a daƙile inda ake sai da ƙwaya, duka dai a ƙoƙarin shugabancinsa. A zauna lafiya, ana mu'amala da 'yan community da sarakuna, duk a shugabancinsa muka samu. Kuma abokanmu mazama daji, yanzu ko arewa yadda aka zauna lafiya, yadda muke zaman lafiya da masu abun nan, abokan zama dai cikin daji inda dabbobinmu aka zauna lafiya, da babu shi. A arewa dai in za a samu haka, da wallahi ba za, da irin matsalolin da muke samun labarin da babu su. Duk inda aka je yanzu tsarin da ya ɗauka, sai kafin ku kai dabbobi nan za a sauke su nan kasuwa, a kula da su kafin a je a nemi wa'ancan na ƙauyuka wanda suke kusa da inda, a nemi excuse, gashi gashi za mu kawo dabbobi. Kuma a wayan musu da kai, ya kamata ana bambanta shanu wa'anda shanu na business da kuma shanu na makiyaya wa'anda suke shan ba, muna wayar da su, su riƙa bambanta su. Ya zamana har ma wa'anda masu kiwo permanent kamar Fulani, ya zama kanmu haɗe ko menene dai, suna biyayya, suna neman shawarwarin mu. Ya zama dai nan area mu zai yi wuya dai a samu matsala dai na ire-iren abubuwan da suke faruwa a arewa, abin da ya shafi manoma da makiyaya. Duk yana cikin ci gaban da aka samu a shugaban. Abubuwa da yawa dai wanda ina ga ba zan samu, zan iya ma mantuwa sai dai zuwa ba a yi a tunani. Dan kaɗan na lissafa.
Akwai ƙalubale da mai girma ciyaman ya faɗa akan maganar hana kiwo a wannan yanki taku. A daidai wannan gaba kuma wani kira za ku yi wa gwamnati?
Mu muna kiran gwamnati da gwamnati sun gane mu Delta State ba mu da ma wannan matsala. To amma dai saboda su ji abubuwan da suke faruwa a wasu state, suna gudu kar kuma ya zo musu a nan. Amma ni na yi imani da za su yadda a nan ba zai faru ba. Don daga nan mu zuwa Alhaji Musa shugabanmu na Amalgamated da sauran shugabanni, time to time ana zama. Idan aka ji inda matsala zai, ana zuwa ma a daƙile, ba sai ma tare da ƙarfin gwamnati ba, mu kanmu za mu yi mafita. Da sun gane dai manufanmu, Delta State ma ba a cikin state ɗin da har ma za a yi tunani a yi wannan dokan.
To, masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da mataimakin shugaban masu hada-hadan dabbobi a wannan babban kasuwa na Ogoloboso, wanda yake Delta State a garin Warri.
Wannan.
Duba ga girman wannan babban kasuwa mai albarka na Ogoloboso, wanda yake jihar Delta State, bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman da kuma mataimakin ciyaman, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin Uba a wannan babban kasuwa mai albarka, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ni ne Alhaji Ambari Jibril daga Maiduguri. To, mun gode wa Allah wanda ya kawo mu a daidai wannan lokaci wanda yake ana neman me yake faruwa a wajejenmu, da daɗi ko ba daɗi, ko ma da ta iri taimakon da muke samu, iri ci gaban da muke samu a nan, da iri wani ƙalubale na hanyoyi daban-daban wanda muke samu. A gaskiya, a lokacin a da yadda suka faɗa shugabanninmu, yadda suka faɗa yanzu, gaskiya yadda suka faɗa haka ne. A da a wuni ɗaya ana sai da kusan shanu 100, 200, 300, 400. Amma yanzu ba haka ba ne, abun duka ya canja, ya koma a baya yanzu. Lokacin da muka san da wannan kasuwa ba haka ba ne, da yanzu daban ne. Komi yanzu ya haura, ya ninke kaman yadda ake kwatanta wannan duka haka ne gaskiya. Ka ɗauka kayanka kafin ka zo ka kai wannan wurin mai albarka na kasuwan da muke amfani, wanda muke dogara da shi a nan Delta State. To, kafin ka zo ma wani wahaloli daban-daban wanda suke tasowa, wanda ba mu san kansa ba, ba mu san bayansa ba. Amma yanzu tunda abin ya zama haka, komi ya yi ninki by ninki, kowa ya ja da baya domin gudun asarori daban-daban wanda suke faruwa a yanzu, a zamaninmu na yanzu. To, saboda haka tunda muka danƙa ma wa'annan mutane kasuwa a hannunsu, mun gode musu 100 bisa 100. Iri abubuwa, iri dangantaka, iri ayyukan da suke yi mana wanda muke samu muna lallaɓawa da kasuwanmu. To shine yanzu muna godiya da su, su ɗin nan musamman tukuna, har ma da wa'yansu mutanenmu da suke a gabanmu wanda suke duba mana hanyoyi da ƙara mana ƙarfin gwiwa a wannan wurin, wanda suke kula mana da mutane, wanda suke ba mu ƙarfin gwiwa a nan. To, abin ya zo ya kasance haka, duk abun da ya zo sai ka karɓe shi hannu biyu, abun da Allah ya kawo. Mun gode. Amma ba wani abun da har ma zai kawo mana wani cikas ko tashin hankali game da shugabanninmu na nan Delta State, har ma da chief chief ɗin namu, har ma da mutanenmu waɗanda suke kewaye a nan, ba mu da wani matsala. Mun gode wa Allah, har ma da wa'annan su chairmanoni na yanzu na kasuwa wanda muka danƙa wa kasuwa duka, mun gode da aikinsu da suke yi mana yanzu. To, yanzu abun da muke tafiya yanzu, duk abun da ya zo sai dai kowa ya yi haƙuri da shi kafin mu gani ko Allah zai kawo mana canji. Canji daga gun Allah ne, abun da mu muka gani. To shine yanzu muna nan muna sanya wa Allah ido, yi mana jagoranci kuma yi mana abun da na alherin da Allah ya canja mana ya kawo mana shi. To yanzu shine yanzu a wajejen wuraren nan mu ba mu samu wani matsalolin da ake gudu har ma da wani izo ice gashi a zo a gani ba, babu shi. To shine yanzu maganan su mutanenmu da suke fighting a kan hanyoyi, maganan zuwa a nan Delta State, su ma mun gode musu duka, suna tashi tsaye su duba mana mu samu ɗan. To shine yanzu muna duba, muna roƙon Allah yanzu Allah yi mana jagora, ya canja mana wannan halin da muke ciki dangane da wannan ayyukan da wani in ya zo ya kawo kayansa ma, maganan a ɗauka a biya shi a kan lokaci, ba zai samu wani fushi, ba zai samu komi ba. Wannan ma kuma shi ma mun gode in don aka yi mana iri wannan ɗin nan, mun gode ma tafiye-tafiyensu da sauran bayanansu duka wanda muke gani da aikin da suke yi mana a nan. Shi ne yanzu.
A matsayinka na uba a wannan babban kasuwa mai albarka, akwai ƙalubale da ake fuskanta, musamman na rashin magana da murya ɗaya, musamman mutanenmu na arewacin Najeriya. A matsayinku na iyaye, yaya kuke duba ga wannan al'amari?
Eh to, wannan abun da muke dubawa sai dai Allah ya canja mana shi. Yadda ake yi mana ɗin nan, murya ɗaya da maganan tafiye-tafiye da sauransu ɗin nan, duka Allah ya canja mana shi. Abun da muke roƙo, komin Yana faruwa, yana zuwa daga hannun Allah ne. To mu dai yanzu abun da muke fata dai yanzu Allah ya kawo mana zaman lafiya. Idan lafiya ta samu, shikenan, ko ina ma zai komi abun da yake mutum da yake duba dole ya kwanta a ƙasa. Rashin lafiya shine wanda yake tada hankalin kowa.
Wani shawara za ka ba wa musamman ma 'yan kasuwa?
Ita shawaran da nake ba su a nan shine su yi haƙurin da abun da yake gudu a yanzu, kuma Allah dai ya gyara mana shi. Shine shawara na ni.
To daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi wa gwamnatin jiha da na tarayya da kuma al'umman da kuke jagorancin su?
To shikenan, daga ƙarshe abun da nake kira ga gwamnati, gaskiya dole a kira da gwamnati nan ta taimaka mana maganan zama da hanyoyi da komi da komi da abun da yake gudana a nan ta taimaka mana. Dole ne mutum komi abun da yake yi sai dai ya gudu da gwamnatin ɗin. Gwamnati ita ne yanzu uwa uba. Saboda haka ita ne ta yi mana jagora akan wannan kuma ta duba mana abun da muke ciki.
To, mun gode.